Assalamu alaikum. Mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta littafin nan ne na Ƙauna Ce Sila, wanda ya shirya ba gudu rubuta. Zai kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin Ƙauna Ce Sila, babi na 13. Anti Sumayya ta ja masa kunne. Dangin mijin Anti Sumayya sun zo sun taya shi murnar dawowa. Ni kuwa tuni na koma ɗaki. Bayan an gama murna, mutane suka yi ta tafiya. Har da anti ya rage, daga ni sai inna sai masu min aiki. 11 sun ran tashi. Bayan na ga abin da nake yi, na fito falo na samu inna da Gwaggo Mairo. Muka gaisa. Inna ta ce, "Mutane yanzu da son jiki kuke. Nafi a ce sai yanzu kika tashi, ban ji ma kin haɗa wa mijinki abin karyawa ba." Na ce, "I wallahi." Na dubi Gwaggo Mairo, ya karya? Ta ce, "Wallahi ban sani ba, ban ga ta zama ba, bari in je in haɗa ma." Inna ce ta dubi ta, "Kai kan ba ka da wayo da sakarci. Mairo, zaki tambaya ko mijinki ya karya? Sai dai aikin nuna ana son miji, amma ba za a iya tattalinsa ba. To na ji, yanzu zan haɗa masa." Inna ta kafa bakinta. Sai na dare kuma yanzu na dawo daga hanyar kicin ɗin. Inna na tambaya ko ya fita ne, ta ce ya tafi Abuja. Na ɗan tafa baki ne kamar na sani, na ce, "Oh, na manta ne, na faɗa haka ne saboda faɗanta. Ba na so faɗanta don tunda ya dawo da muka haɗu sai hangen da na yi jiya da ana murna bai mutu." Wayata na ɗauko na kunna da ta. 3:30 na rana. Daga can na je ina na kwaɗa min kira. Na fita sauri na taho. Ta ce lokacin aiki ya yi, baki haɗa wa mai gidan naki abinci ba. Sai na kira Abu Mai tare muka shirya komai da ita. Girke-girke da kaina na yi, na tsara mishi a tebul. Na yi maza na faɗa ban ɗaki na yi wanka. Ba ƙaramin ɓata lokaci na yi ba a wajen yin kwalliya mai tsari. Shadda na sa, riga da zani, ɗinkin 'yan Senegal, ta sha aiki sama don gwana ce wurin tsara makeup. Don ni ba sai zan fita ba, haka kawai ma kwalliya ta nake. Na sa abin hannu da sarka, turare kuwa ban san ma ko kala nawa na sa ba. Na fesa fresh mouth a baki na, kamshi ne kawai ke tashi. Wayata da ke kan bisai ta ɗau ƙara, na ɗauka da sallama. Inna ce take ce min na yi baƙi, Anti Sumayya ce da wata budurwa. Sannu da zuwa, anti. Yau ƙanwata. Inna da bata rabo da zuriya ta ce, "Iye, Nafi ke ce? Ai ban gane ki ba, kamar yau aka kawo ki." Dariya muka yi. Nafi ta ce, "Ko dai kina kishi ne ƙanwata ta fi kyau?" Inna ta ce, "Ai ko zan yi kishi, ba zan yi da Nafi ba. Ko ƙawata kafin ki samu mai kyawun ta sai kin tona." Duk dariya muka yi, mu kaɗai ne banda budurwar nan. Lemu na kawo musu da snack. Anti ta duba ta ta ce, "Ki sha, Mukifat." Ta wani taɓa baki, "Na ƙoshi, na gode." Na dube ta, sai wani gani gani take min. Inna da bakin ta baya shiru ta ce, "Ni Sumayya, ina kika samu budurwa?" Ta ce, "Inna, baki gane ta ba, ai ƙanwar mijina ce." Inna ta ce, "To sannu." Rashid ya yi sallama kamar mun yi da shi, shi ma shadda ya sa ɗinkin jamfa mai long sleeve, sun yi masa kyau matuƙa. Na tashi na amshi jakar hannun shi. Anti Sumayya ta ce, dan uwa ya ce, "Anti, ina wuni?" Mukifa cikin fara'a ta ce, "Dakta, ina wuni, lafiya?" Ya amsa, "Ɗazu na kira ka baka ɗauka ba." Ya shiru, ya ɗago ya dubi ta, yana tunanin irin tsanar da ya mata. Ya ce, "Ban san lambar ba ne daidai lokacin da na fita dawo. Ai da na ga baka ɗauka ba ne, ni kuma na kasa jurewa, zuciyata da idanuna suna son ganin ka, shi yasa na zo na bata abincin ruhinta." Shiru yayi yana sauraro can kamar ba zai yi magana ba, sai kuma ya ke gaya wa iya zuciyar taki, "Ni Rashid na mata nisan da ba za ta iya kamo ni ba. Kar ki tsaya jira na." Ta yi murmushi ta tashi daga inda take ta dawo kusa da shi. A hankali take magana ba tare da na kusa da ita ya ji me take faɗa ba. "Na yi mamaki da kake nuna min ƙiyayya. Ni fa ka sani ina nan ina jiran ka da kuma tarin ƙaunar ka." Hannunsa ya nuna ta da shi, "Kar ki jira ni, ki je ki nemi miji ki aure. Ai ƙauna ce sila da ta hana ni ganin rashin dacewa kowane namiji." Sai ta nuna sa da yatsansa. Miƙewa ya yi shigewarsa ya bar ta a nan. Nafi uwar kishi duk ta canza kamar ba ta taɓa dariya ba. Anti Sumayya ta ce, "Bari mu tafi." Ta ce, "Da mun sallama na zo na muku, gobe ga wasu zani. Allah ya kai ku lafiya." Makifa ta ce, "Yanzu zuciya za mu yi." Nafisa ta ce, "Anti, sai yaushe kuma? Sai kin haihu kai." Anti Sumayya, ba nisa haihuwa ba, da saura. Ta ce, "Allah ya shirye ki ke da mijin nan naki. Ni dai ku haifo min yara ina so bayan kin gama haifar mun, ai sun ishe mu." Rashid ne ya fito da shirin zuwa masallaci da jallabiya. Ina cewa, "Yaya ta ki bari man wani sati mu tafi tare." A kai dai ka same ni a can. Kai kin zama hajiya babba fa. Hararsa ta yi.
Ya ce ki gaida gida. Yana fita Mukifat ta bashi. Sumayya ta ce Mukifat kenan. Rashid ya dawo, Nafi ta yi min maganar abinci. A lokacin har ta canza kaya zuwa na barci. Ban ji zan iya cin abinci da mamin fura ba. Kamar yadda ya ce na dama masa fura, na haɗa ayaba da kwakwa na kai kan dining. Sai da na ajiye na koma ɗakina na yi addu'o'i na na kwanta. Can cikin barci na ji ana kiran wayata, na ɗaga, kawo min furar. Na kashe wayarsa. A raina ce kai wannan mutum ɗan takurawa ne. Ai ya dawo kenan, yanzu sai na kai masa har ɗaki maimakon ya zo ya ɗauka. Haka na tashi ba don raina ya so ba, na shiga da sallama, yana bakin gado a zaune. Ta ajiye mishi. Tashi ne zan fita, ya ce ke dawo. Kamar kalmar ta bakanta min rai, bai ke dawo. Na jiyo cikin tsiya ce ba za a dawo ba, idan baka san sunana ba kar ka ƙara kira na da ke. Don ko ke ko kai yana kasuwa. Ta murɗa ƙofa ta ƙi buɗuwa. Na jiyo na dube shi, ka zo ka buɗe min na fita, kar na sa ma ihu, wallahi zan ma ihu fa. Ya ce ai haka nake so, ki jarraba ko hakan zai sa na buɗe miki. Wa me yasa kake son takura min ne? Don Allah na roƙe ka fita hanya ta. Ce ni kuma yanzu na fara shiga hanyar ki. To ni irka ce ko kuma ka siye ni ne? Au baki da labarin siyan ki ne kuma na biya kuɗi? Ka dai san wanda zaka siya amma ba ni ba. Ni kam na fara da na san dawowarka. Dama baka dawo ba, har ina murna ka mutu na huta da mugunta da takura. Shi sa kika rinka suma kina farfadowa. Ai bayan suman dan ina son ka wane na yi ne dan bana so na rasa ka a matsayin na dan uwana. Yarinya aikin makaro, gaskiya ta bayyana kuma kowa ya gani kina son mijinki. Allah ya tsare ni na suka. Cikin dariyar raina hankali ce kuma murnar ki sai ta koma ciki tunda na dawo. Eh, kai ka sani, ni dai buɗe min ƙofa na fita. Sarkin rainin hankali. Kafar sai ɗaura kan ɗaya ya zura mata ido. Ya gama karance ta tsatsabar kishi ne ke ɗawainiya da ita. Kwanciya yi ba shi ma da lokacin kallon ta, ya ɗauko waya ɗauka ma ya duba. Wani baƙin ciki da takaici da kishin ganinsa da Mukifat lokaci ɗaya suka darar min. Ihu na zuba tare da hawaye shaɓe-shaɓe suna fin fuskata. Gaban shi na isa na shiga girgiza shi, ina dukan sa ƙirji ina tare shi ka kashe ni ka huta, na gaji da wulakancin ka, wallahi yau sai ka sake ni. Duk da na san haramun ne mace ta furta kalmar saki ga mijinta. Hannu ya haɗa waje ɗaya yana matse ya min riƙon da zan ji jiki. Allah na gaji, ban taɓa kuka ba sai ta sanadiyar ka. Rabona da farin ciki tun sanda aka laƙala min kai a matsayin miji, amma sanadiyar ka ka ritsa min komai na. Wacce irin rayuwa ce wannan? Tsawa ya daka min tare da cewa ke nisa an kini, sannan ya sakar min hannu. Duk da na ji tsoro kada ya mare ni, amma sai da na ce kai ni malam kar ka sake min tsawa. Na ci gaba da kuka na ina kiran wayyo daddy, kun haɗa ni da wanda bai dace da ni ba, bai san daraja ta ba, ba ku yi min zaɓi mai kyau ba. Ina cikin takaici da masifar ɗa namiji da ɓacin rai ya taso zai taɓa ni. Kar ka taɓa ni da wannan hannunka, kai ban ma son ganin ka, ni ina kallon ka ne matsayin mace yar uwata, baka da amfani a wajena. Cikin ɓacin rai mai tsanani ya ƙara raso har inda nake, cikin wata irin murya ya ce ya ishe ki, kin cika min kunne, stop this nonsense, look at you, I will give you a slap right now. Gani kusa da ni. Na ce wayyo yau sai wani ikon Allah. Kashi na ya bushe. Bai tsaya ɓata ma kansa lokaci bai ɗauke ta yayi, bai dire ta akwai ina ba sai tsakiyar gadon shi, cikin wani yanayi da sam da ban san shi ba. Bakin shi yasa cikin na ya shiga yana sarrafa duk wani lungu da sako da ke jikina. A ƙarshe ya dira hannuwansa a ƙirjina ya rinƙa murza son ran shi. Na shiga tutture shi amma ina, tuni ya fi ƙarfi na. Wasanni yake yi da ni da suka sa na kasa iya yi mishi komai. Tsalle na yi na duro daga gadon na soma bashi haƙuri. Don Allah ya ka yi haƙuri. Na haɗa hannaye na cikin juna ina juya kai. Kamar rai kar ka min komai, ni yarinya, don Allah. Ina yayi nisa baya ma jin ta gaba ɗaya yayi yanayin shi ya canza. Dan ma sosai muka shiga yi ne da shi. Mamakin ƙarfi na ya ɗauke ni ya maka kan katifa ya soma cire kayan jikin shi. Zan tashi sa kafa ya take min kafafun, wato dama ya ƙyale ne da iya ƙarfi na. Wayyo Allah, ban taɓa ganin tsiraicin namiji ba sai yau. Duk rashin kunya ta da tsiya ban taɓa gani ba. Fargaba da firgici suka yi min yawa. Tsoro ya kama ni, jikina ya soma rawa, na ga abin da ya fi ƙarfi na, na runtse idanuna na kasa kataɓus. Tunanin na tsaya cak, sunan Allah kaɗai nake kira. Ina jin sai na jiya na san ran shi na sadakar. Na yi tamkar gawa ina sauraron wani al'amari da ke shirin faruwa da ni. Can a hankali na ji shi yana addu'ar saduwa da iyali don neman tsari daga shaiɗan. Kafin na ankara har ya ɗauki hanyar da ya jima yana kwaɗayin bi. Zafi na ji haɗe da azaba ya sa ni dawowa hayyaci. Da ƙarfi na na shiga ture shi amma ba zan iya ba. Kokawa muka shiga yi kafin Ina ji ina gani ya raba ni da budurci na mai da ni cikakkiyar mace. Awa ɗaya, awa biyu, uku duk suka shuɗe tun ina gane dare ne har ya zama na sai a hankali. Saboda tsananin mugunta irin ta Dr. Rashid, sai dab da asuba ya bar ni, bai tausaya min ba sam, bai yi tunanin ni budurwa ba ce, mutuwa ne ko su ma sam ban sani ba. Rashid sai da ya taɓa ta sannan ya gane ɓarnar da ya yi. Gashi komai da kokawa ya kasance yarinya ce ta cika rashin kunya da tsiwa. Da haka ya so tausaya mata, amma da ya tuna raini yake so su fitar, shi sa ya nuna mata kuranta. Ruwa ya ɗauko ya shika mata ta dawo daga suman da ta yi. Ya ɗauke ta yi bayi da ita da kanshi ya yi mata wanka ya bata maganin rage raɗaɗi. Da safe da ya fito falo bayan sun gaisa da inna take tambayar shi, wai ni jiya me ya samu Nafisa ne na ji tana ta kuka? Shiru yayi kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya ce tare da su sakiya, wai mafarki ta yi maciji ya ce ta, kin santa da sauran maciji. Na ta ɗan yi dariya, kai Nafisa sai a barta. Mafarki kam ai ba gaskiya ba ne. Rashid ya ce ai gashi nan sanadin kukan da ta yi ya haddasa mata ciwon kai da zazzaɓi. Inna ta ce a Rashid kai dai baka sani ba ko da gaske ne. Ya ce wallahi inna ina za a samu maciji a gidan nan. Inna ta ce kai dai baka sani ba ko shigowa yayi. Ta miƙe, ni dai bari na duba ta. Tana ina ne? Ya ce tana ɗaki na kwance. Ta same ta lulluɓe da bargo, hannu ta ɗora kanta daidai da Nafisa ta buɗe ido tana ganin inna nan fa hawaye ya ƙaru. Wadda take inna ki taimake ni zan mutu. Tana miƙa ma inna hannu. Abinka da manya nan da nan ta gane halin da take ciki. Da ta ce eh lallai ya ce mana mafarki kika yi na maciji ya cije ki shaƙiyin banza. Kira ta kwalla masa yana shigowa ta haushi da faɗa ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Haba Rashid, kashe 'yar mutane za ka yi ne irin wannan abu haka, ka san yarinyar nan budurwa ce sarai. Shi dai bai ce komai ba, hannunta nan ba miƙewa amma na kasa ko miƙewa, kuka na saka ta ce to ai sai ka taimaka mata, kana gani ko miƙewa ma ta kasa balle a kai ga tafiya. Kai an yi mungu ja'iri kai ya kai min ita ɗaki na sai ya ɗauke ni ya kai ni. Inna ta tausaya min ganin raunin da ya ji. Da kanta ta gyara ni kuma na ji daɗin jikina, ta sa Gwaggo Mairo ta yi min farfesun kan rago da ya sha kayan ƙamshi. Na ji daɗinsa sosai, sai ji da ni take kullum sai na shiga ruwan zafi kafin kwana 7 na warke sumul. Amma duk da haka inna na bani sassaƙen ƙaro ina tsarki da shi. Rashid kuwa ba ruwana da shi, kowa harkar gabansa yake yi. Ko ya shigo bana ma kallonsa sai dai su yi ta hirarsu da inna. Barin wajen nake yau Asabar ce yana gida bai fita ba, ina cikin kicin ina haɗa abin da na ga zan iya ci, jikina ya bani ana kallo na. Ina juyawa muka haɗa ido, na yi saurin ɗauke kaina bana son wahala, na kama mutunci na. Ni ne kamar ban gan shi ba, ƙarasowa ya ciki rungume ne ya yi ta baya cikin murmushin nan nasa na rainin hankali. Ya jiyo da ni tare da zagaye min ƙuguna da hannu. Ya kai min hot kiss a wuyana sannan ya fara magana tare da ɗage min girarsa. Ya dai 'yan mata? Ni kuma shiru babu bakin tsiwa balle na ba da amsa. Ya ce ina magana ba amsa, asali ma sai kika yi hijira dama haka ake yi, ai na ɗauka ke ɗin big girl ce. Daga haɗuwa sau ɗaya sai kuma kika karaya, kada ki ba da ni mana. Yana kashe mata idonsa ɗaya. Dariya yarinya kin ji mazan ko yanzu kin tabbatar da shi namijin duniya ne. Kuma ba rago ba, mara kunyar ƙarya kawai. Ya lakuce min hanci, bakinsa ya kai ya tsotsa kunne na yana shinshina wuyana. Ya ce sai ki shirya yadda za ki yi da ni yarinya. Ko za ki min bayani ko mai kika ji satin da ya wuce? Na yi mishi banza ganin bani da niyyar tanka mishi na ya ci gaba, ina jin dai kunya ta yake ji, to ko za mu yi ne yanzu? Kin ga sai ki haɗa ki min bayani yadda kika ji. Wani tsoro ne ya ziyarce ni, na yi saurin na dage na ce a'a. Kamo ni yayi ya haɗa da jikinsa, fuskar muna kallon juna. Wuya na shiga shafa yana min tafiyar tsutsa har zuwa ƙirjina. A nan ya ja birki, jikina ne ya ɗau rawa, na ce don Allah ka sake ni, kamar ma sake zuga shi na yi. Motsi na ji alama za a shigo kicin ɗin, wani ƙoƙarin kwaciya na ya hana ni. Gwaggo ce tana ganin mu ta yi saurin komawa, ya ce no ki shigo ki abin da zaki ba matsala. Kin shigowa ta yi na roƙe shi ki bari na wuce, aiko Allah ya bani sa'a na bi bayan Gwaggo Mairo a guje. Kuɗin kwali na ma a can na bar shi. Inna da ke zaune a falo ta ce lafiya? Ganin na faɗo mata ina mai da numfashi ta dubi ƙofar kicin ɗin, ganin shi tsaye sa bata koma magana ba. Sati 2 kenan da faruwar haka tsakanina da Rashid. Ya gaji da kawar da kai yau kan bayan ya dawo da yamma. Ya ci abinci ya fita masallaci ya dawo shashin ta yi wanka ya shiga ya shirya cikin kayan barcin da suka kayatar da surarsa. Rigar bacci mai buɗaɗɗen ƙirji har kana hango gashin ƙirjinsa kwance sai sheƙi suke.
Sashin Inna ya nufa suna hiransu da Nafi. Inna da carbi a hannunta, Nafi na kwance cikin shirin barci. Shi ma ya shigo baya ya samu waje ya zauna. Suna ɗan taɓa hirarsa da Inna dan Nafi tun da ya shigo kallon ƙirjinsa ta ji tsigar jikinta sun miƙe ya rarrabe, ta ƙara magana ba. Nanke bakinta ta yi. Inna dai ta gane yau Rashid ya gaji matarsa yake so, sai ita Nafi da an mata magana sai ta sa kuka. Nafi kam tuni ta yi barci abinta don in tana kallonsa tana jin wani iri a jikinta. Na ganin dare yayi ta ce, "Rashid, dare fa yayi." Ya ce, "Na sani Inna, ai ma yau a nan zan kwana." Anan kuma ya miƙe ya isa kusa da Nafi ya kwanta. Inna ta ce, "Ai ba a yi haka ba, kai dai tashi matarka ku tafi." Ya ce, "Ai ta yi barci." Inna ta zauna, tana tashin ta ta buɗe ido. "Ya haƙuri na shi Nafi, tashi ki ba mijinki ku tafi kin ji." Shi dai yana nan zaune bai ce in ba balle in. Turo baki ta yi kamar za ta yi kuka. Rashid tashi ya yi wuce, Inna ce ta lallashe ta sai ƙofar ɗaki. Tana shiga ɗakin ta kama kuka, ita dai an takura mata. Shi ko da yake zaune a bakin gado ya ce, "Ke malama, shine zaki shigo wa mutane ɗaki ko sallama babu, kuma don wulakanci kina kuka?" Ta ce, "Ban yi niyyar yin sallamar ba." Eh, murmushin nan nasu, "Yarinya kenan, zan sake lasa miki alawa tare na fahimci har yanzu akwai sauran ƙuruciya a tare da ke." Na faɗa cikin tsiwa, "Kar ka ƙara ce min yarinya, don yarinya na bayan mamanta." Bai kula na bai jawo ni jikinsa, sai wani tsuma yake yi kamar maye. Yau ma na ji zafi amma ba kamar wancan ranar ba. Da asuba bai bar ni na huta ba, sai shan shagalinsa yake. Ina ganin ya shiga bayi na yi maza na gudu, ban kuma sake barin mun ga juna ba. Wasan ɓuya nake yi da shi, da na gama shirya dining da wuri nake shigewa ɗaki. In ko na gan shi kusa da ni da gudu zan bar waje in yi ɗakin Inna, dan na san duk rashin kunyarsa ba zai bin komai a gabanta ba. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.